Yau shekara ɗaya da rabi kenan da ƙaddamar da zangon farko na shirin shata burtali a jihar Katsina, inda aka gina burtalai masu nisan kilomita 900 da suka karaɗe ƙananan hukumomi 11 na jihar. Gwamnatin jihar ta samu nasarar kammala shirin a cikin watanni 6. A nan sakataren gwamnatin jihar Katsina ne tare da sauran masu ruwa da tsaki ke ƙaddamar da zango na biyu na shirin a ƙauyen Birnin Kuka da ke ƙaramar hukumar Mashi.
Da aka shiga, ɗaya daga cikin matsalolin da muka gani, wanda yan aka bi tarihi kamar da shi shugaban wannan kwamiti da kuma mai gabatar da taro ya faɗi, sun samo asali daga rikici na cin amfanin gona wanda Fulani suke yi, wanda ya jaza mutane suka ɗauki matakin domin tsare amfanin gonarsu. Aka shiga faɗa da juna, aka shiga kashe juna, har ta kai ga Fulani sun shiga daji sun ɗauki makamai. Mutanen gari su ma sun ɗauka. Duk inda aka ga Fulatani a kashe, ko namiji ko mace. Duk inda kuma Fulani suka ga Bahaushe ko wani mai kama da haka, su ma su kashe. Ta kai ga waɗanda da ake zaune tare, ana zumunci, ana auratayya, ana zuwa a yi ma gonaki taki, ta kai ga an zama abokan gaba tsawon lokaci. Aka waye gari akwai rana ɗaya da aka kashe mutane 140 da wani abu a cikin jihar Katsina.
Masana dai sun bayyana cewa aikin shata burtali ya samo asali ne daga jihar Katsina. Daga bisani kuma sauran jihohin tarayyar Najeriya suka kwaikwaya bisa la'akari da ɗimbin alfanun da ke tattare da shi. Alhaji Abdulaziz Lawal shine shugaban kwamitin inganta dangantaka tsakanin manoma da makiyaya a jihar. Ya yi ƙarin bayani dangane da hakan.
Aikin burtali a Katsina State wani abu ne wanda dama can daga nan ya fara. To kuma sai Allah ya ba mu gwamnatoci jajirtacci waɗanda wannan daraja ta Katsina suka dage suka inganta ta, musamman gwamnan jihar Katsina na yanzu. Lokacin da ya kafa mu, tun nan take a sakataren gwamnati ya kira mu ya ce duk burtulan da ke Katsina State mu tsara waɗanda ke da matsala mu kawo mashi da kai mu gwamna. Kuma aka yi, aka ba da dama zango na farko muka yi burtali zango na farko wanda ya shahi local governments guda 10. Ya kabarin local governments waɗanda ke bakin daji, kuma da babban burtali wanda ya shigo daga Nijar daga Mai Aduwa ya ratsa ya je Jigawa, ya je Kano, ya je Kaduna.
Daga cikin ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar, shirin ya karaɗe guda 24 a zango na farko da na biyu. Kuma ana sa ran shirin ya karaɗe sauran ƙananan hukumomi 10 da suka yi saura da zarar an kammala wannan zango. Daga jihar Katsina, Abdulrahman Umar, labarun Channels.